Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, yi wa kai hisabi, kashi na 11 na marubuciya Sumayya Abdulkadir.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, JB subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku bayan sun yi sallar suna zaune ne a wajen, inda ni kuma nake ta tunani. Gari ya soma wayewa, ni da yaya babu wanda ya motsa, muna nan zaune inda muka yi sallah, kowa da irin tunanin da yake a zuciyarsa. Wani yanayi ne na nutsuwa da ban san yadda zan kwatanta shi ba, don kuma gaba ɗaya yana neman tsinka kaina. Ba na so ko da ƙuda ya gifta ta gabana don kada ya katse min bakin abubuwan da nake ji a raina. Don kada ya tashi daga gabana, ji nake yi tamkar ya zame min garkuwa daga duk abin da zai cutar da ni a wajen. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Yaya ne ya fara tashi saboda lokaci ya ja sosai. Toilet ya wuce kai tsaye, wanka ya shiga ya yi. Yayin da na soma tattare kayan da suke watsa a ƙasa, na maida ɗakin sosai tsaf. Ya fito sanye da tawul da ta wanka, ya ɗaure igiyar daga tsakiyar cikinsa. Kallo ɗaya na yi masa, ban ƙara marmarin maimaitawa ba, domin kuwa ƙirjinsa na hango wanda yake rufe lif cikin lallausan suma baƙa siɗin. Shi ma ɗin me yake sa yake irin wannan shigar a gabana? Ai bai kamata ba. Ko da yake na daɗe da fahimtar shi bai san ya kamata ba. Tun da ya farlanta mana zaman ɗaki guda ɗin dai, sai ya ɗau kayansa a hannu ya shiga toilet ya canja, tunda ya ce zaman namu tare ya zama dole. Ɗan gajeren tsaki nai haɗi da zumburo baki wanda ban san cewa ya shiga kunnen yaya ba. Na juya na bashi baya ganin ya fito da kaya zai saka. Ni yake wa tsaki kuma ni yake zumburo baki? Na yi saurin girgiza kai tare da cewa cikin kakkauran murya, amma ya sai na ga ai zai fi dacewa ka dinga saka kayanka a toilet. Ina jin sautin murmushinsa ya ce, gashi ni ban iya takura kaina ba, ko ba komai na san daga ni sai ƙanwata a ɗakin. Kamar in ce masa ai ni ba Nabila ba ce, sai na yi tunanin zai ja zancen zuwa wata ma'anar daban, don haka na ja bakina na yi shiru. Sai ƙarfe 10 na safe muka gama breakfast wanda aka shigo mana da shi daga otal ɗin. Yaya ya isa ga madubin dogon yaro yana murza hula a kan shi. Sai da ya tabbatar ta zauna sosai sannan ya ɗauki turarurrukansa biyu yana fesawa. Ya gama ya juyo inda nake, na yi tagumi domin haka kawai nake fama da yawan faɗuwar gaba da kasala. Zan je asibiti Asma'u, daga nan zan je wajen wani abokina a university ta King Abdulaziz. Sai wajen azahar zan dawo, za mu shigo miki da abincin rana. Na maraice, yaya don Allah zan bi ka, ina son sanin halin da Adda take ciki. Ko mun je ba za su bari mu ganta ba, ki yi haƙuri, ki yi zamanki kawai. Idan Nabila ta zo sai ku dinga zuwa duk inda kuke so tare. Ba da son raina ba na haƙura na ce to ka siyo min KFC. Ita kaɗai? Na ce eh. To sai na dawo, ki kula. Wani irin daɗi na ji a raina, ashe haka mata ke ji idan suka samu kulawa ko da ta fatar baki ce daga mazansu. Sai azahar ɗin kuwa ya dawo ya taho min da KFC mai zafi da laban mai sanyi. Daga nan ya ƙara ficewa, bai dawo ba sai dare. Yau ma irin kwanciyar jiya muka yi, ina nan kan kujera yana tsakiyar gado. Ina jin shi yana ta kiraye-kirayen waya da daddare. Ya kira matarsa sun sha hira, amma bai zurfafa hirar ba sannan ya sassauta kalamansa.
Duk da haka sai na samu kaina da matuƙar jin haushin Lubabatu, bayan a zahiri ita ya kamata ta ji haushina in ina nan ina more mata miji. Har da kwana ɗaki ɗaya da shi, babu siɗi ba saɗaɗa. Idan har ta san muna tare kenan, na fi kyauta zaton bai gaya mata ba. Bai ta gaya mata ba da ni aka yi tafiyar ba ma, don lafiya lafiya suke hirarsu. Washegari ya ce min zai je cikin jami'a wajen Musbahu abokinsa, lakcara ne a can. Roƙonsa na yi a kan zan bi shi har dai ya yarda. Amma ya ce sai na saka niƙab. Ina ta zumburar baki na saka niƙab ɗin, muka jera ni da yaya muka fito. Mai tasi ya shigar da mu a cikin jami'ar King Abdulaziz. Daga nan kuma muka tafi zuwa ofis ɗin abokin nasa mai fara'a da shi, baki kamar zubin malawa. Ya ce da Yaya Maccido, yau ba kai ne baƙona ba, madan ce, don haka ita zan fara yi wa barka da zuwa. Yaya ya ce, Musbahu, ka ƙi aure ko? Har mun tara yara kana nan kana tuzurinka. Murmushi ya ce, in za ka bani ƙanwar nan taka, me zai hana ni na biya sadaki kafin ku koma Najeriya? Na ɗage niƙaf ɗina sama don in sha iska, shi ne har Musbahu ya ga fuskata. Na juya na kalli yaya, sai na ga duk annurin fuskarsa ya kau, kuma bai bi ta kan zancen Musbahu ba. Tun daga nan in muka haɗa ido da shi sai ya dalla min harara. A ƙarshe ma hirar ta ƙi daɗi, ya ce da Musbahu za mu koma, yana so ya shiga asibiti. Tun da muka hau tasi yaya ya soma faɗa, faɗa yake yi min tamkar ya kai hannun shi jikina. Na ce ba za ki biyo ni ba, kika kafe min ƙahon zuci. Ashe don ki zo ki tallata wa maza fuskar ki ne. In ba haka ba, me yasa kika cire niƙabi a gaban maza? Ko an ce miki in kin yi haƙuri har gida Allah ba zai kawo miki mijin aure ba? Faɗan yaya sai ya koma bani dariya gaba ɗaya. Amma na san ko giyar wake na sha ban isa na yi ta ba a yadda yake matuƙar fusacen nan. Kaɗan ya rage ya kai min mari, saboda Allah ina ruwana da wani niƙabi, ni ba matar kowa ba. Kuma na haɗiye dariyata domin ba na son ma ta fito, don na lura ba ƙaramin fusata ya yi ba. Yau ko da KFC ɗin ma bai saya mana ba tunda na ɓata masa rai. Ya rantse ya sake rantsewa ba zai kuma zuwa ko'ina da ni ba, gwanda in danƙare a ɗakin otal. A hankali cikin 'yan kwanakin nan muka yi tare nake ta fahimtar wane ne Attahir Maccido. Sanin da tun da aka haife ni nake zuwa gidansu, har rasuwar iyayena da dawowata gidansu gaba ɗaya ban taɓa yi masa ba. Na laƙance shi wata irin laƙanta da bana jin ko matar shi da ya kwashe shekaru 5 tare da ita ta yi masa irinta. Na san irin abubuwan amfaninsa, kama daga kan sutura tare da kayan wanka da kayan askinsa gaba ɗaya. Na san duk irin abincin da ya fi so da abin shansa. Na san abin da yake so, na san abin da baya so. Na gane halayensa na ciki da bai. Na laƙance shi ƙarshen laƙanta ta yadda na tabbata ranar komawar mu gida tabbas zan kasance cikin kewarsa. A baya ina masa kallon wani mutum mai izza da girman kai, ina masa kallon mai wasu irin bauɗaɗɗun halaye da suka sha bamban da na mutane. A ɗan zaman nan namu cikin birnin Jidda sai na gane cewa Yaya Attahir Maccido yana ɗaya daga cikin kariman mutane, wato mutane ma'abota kirki da karamci ga duk wanda ya zama ya haɗa su da shi na ɗan lokaci ne mai tsawo. Babban abin da ke burge ni daga yayan namu shine tsaftarsa, baya kwanciya sai ya yi wanka, haka in ya fita ya dawo sai ya yi, in ya sa kaya sau ɗaya baya maimaita su sai an wanke an goge. Bai cika sanya ƙananan kaya ba sai in a gida zai zauna. Kusan kullum cikin shaddoji bayel da yadukan filtex masu ƙarshen tsada da aka yi wa ɗinkin tazarce yake rayuwarsa. Ɗinkunansa kullum masu sauƙi ne, ba a cika su da ado, amma in ka duba links ɗinsa za ka samu masu daraja ne sosai. Zan iya kwana in wuni ina fasalta muku wane ne Maccido, don haka na bar wa masu sauraro sauran su gane cewa Attahir mutum ne na daban. Ta yadda in na zauna sai in yi ta kintace da hasashen Lubabatu wace irin sa'ar zuwa duniya ta yi. Gobe ne Anty Nabila za ta sauka a Jidda, kuma gobe ne za a bar mu mu ga Adda. Don haka ɗan zumuɗi yau barci na ragagge ne. Ya yi Maccido ko barcin sa ya shaƙa har da munshari.
Tun asuba bayan mun idar da sallah na faɗa wanka. Ganin rawar jikin da nake yi yau sai ya shiga ɓata lokaci yana yi min yanka yadda yake so. Na ce mu fita tun 7 sabida Nabila 11 na safe za ta sauka. Tunda akwai tazara tsakanin cikin garin da airport, ya mace ɗaya ce tab ɗin, ai shi bacci ma zai koma, sannan sai ya tashi zai yi wanka. Ya shige cikin bargo ya bar ni a zaune kamar na fashe da kuka. Haka na daure na ƙyale shi ya zauna, na zauna ban da aikin duba agogo, babu abin da nake. Ƙarfe 9 na ƙure ƙarar talabijin don dai na tashe shi. Ya tashi yana yamutsa fuska ya shige toilet, nan ma sai da ya ci rabin awa ya fito ya shiga shiryawa lakakai lakakai. Na shige cikin duvet yadda nake yi duk lokacin da na fahimci zai canja kaya. Tun da shi hakan ba damuwarsa ba ne. Yau da turare na ya ɗau turare yana fesawa, na miƙe na rataye jakata na nufi ƙofa zan saka takalmi. Amma sai yaya ya ce wai shi sai ya karya kumallo. Hawayen da nake maƙale da su ne tun ɗazu. Na ce bari su zubo kawai. Ya kama baki yana min dariya, wai Nabila ko uwata ce sai haka. Ganin na ƙi zama na babbake a bakin ƙofa ina ta share hawaye. Ya haƙura da cin abincin ya zura takalmin shi tare da wayoyin shi guda biyu ya zuba a aljihun shi ya ce mu je don Allah kada ki sa in ƙware da waɗannan ƙananan idanuwan naki. A tasi muka tafi filin jirgi bayan ya tabbatar na maka niƙabi sai ka ce mutanen gari. Muna zuwa cikin wannan jirgin wanda ya taso daga Lebanon yana sauka. Sai da aka ɓata lokaci kafin Anty Nabila ta iske mu, da gudu na sheƙa na rungume ta. Asim da ke gefe na ya shiga ture ni yana kiran sunan babar shi. Dariya muka yi na rusuna na ɗan sunkuce shi ɗan lukuti da shi kamar ba shi ne jaririn da na yi rainonsa ba. Sai Larabci yake yi da yanayin karin Larabcin Lebanon. Yaya ya tura jakar ya tura trolley ɗin muka tafi inda tasi take. Yaya da mai tasi suna gidan gaba, ni da Anty Nabila da Asim muna baya. Sai kallo na take yi kamar yau ta fara ganina. Tana yi tana murmushi wanda na kasa gane ma'anarsa. Na ce anty wannan kallon fa? Ina kallon yadda ƙanina ya iya kiwo ne. Gaba ɗaya kin yi kyau, kin zama kamar Balarabiyar Maghrib. Na rufe fuska ina dariya na ce anty ai kullum faɗa muke yi. Wani takadarin murmushi ta yi ta ce za ku yi mai dalili ne, wannan na rashin dalili kuke yi. Ban dai gane abin da Anty Nabila ke nufi ba, da haka da ta ce ba, kawai dai na ƙyale. Daidai lokacin da muka shiga farfajiyar asibitin Dr. Suleiman Faƙi ne. Tun kafin Yaya Maccido ya fito na buɗe ƙofar ɓangare na na fice ɗauke da Asim. Ina kallon su suka tsaya gefe suna magana wanda ban san me suke tattaunawa ba. Daga baya suka shigo muka jera gaba ɗaya zuwa ɗakin VIP da aka sake mai da Adda. Ina murɗe ƙofar ɗakin gabana ya yi wani mugun yankewa ya faɗi sakamakon kalmar shahada da na jiyo Adda na furtawa cikin wata iriyar murya da ban taɓa jin ta da ita ba. Gaba ɗaya jikina ya ɗauki rawa, na rasa inda zan sa kaina. Na maƙale a wajen, ni ban shiga ba, ni kuma ban fita ba. A daidai lokacin ne kuma marubuciya Sumayya Abdulkadir ta ce, a daidai nan littafi na ɗaya ya ƙare, sai mun haɗa littafi na biyu da izinin.